Barkan ku da zuwa cikin wannan shiri wanda muke gabatar da shi a wannan tasha a kowace mako. A shirinmu na yau muna tare da wasu manyan baƙi da suka haɗa da
Assalamu alaikum. Sunana Honorable Ado Lawan.
Assalamu alaikum. Sunana Sauban Jibril, wanda ana kirana da political analyst, wani lokaci a kira ni da activist.
Na'am. To kenan masu kallo da sauraro, daga wannan gabatarwa za ku fahimci irin manyan mutanen da muke ɗauke da su a wannan makon, wanda za su yi mana fashin baki akan al'amuran da suka shafi siyasa, musamman akan abin da ya shafi zaɓe, jefa ƙuri'a, haƙƙi da 'yanci na shi mai jefa ƙuri'a da sauran abubuwa da yawa.
Assalamu alaikum.
Islam.
Kamar yadda wannan mai gabatarwa ya yi magana, wannan shiri mai albarka da muke ziyarta lokaci bayan lokaci, yau ma za mu tattauna akan abin da ya shafi siyasa. So da farko, kamar dai yadda mutane suka sani, dukan wani abu da za a yi magana a kan shi, kafin a tafi kan abin ma ko abin da za a tattauna a kai ɗin kai tsaye, akwai buƙatar ma a san shi abin karan kansa ne. Wannan abu da ake ta magana, farko za ka ji ana cewa dimokuraɗiyya. Da an ce maka dimokuraɗiyya, abin da zai fara zuwa ƙwaƙwalwarka shine shugabanci. Da an zo magana shugabanci a cikin dimokuraɗiyya, abin da zai fara zuwa tunaninka shine zaɓe. To da an zo kuma maganan zaɓen, sai shi kuma wasu abubuwa sai su taso a ciki. Shi zaɓe, ko in ce dimokuraɗiyya, asalan an yi dimokuraɗiyya ne don samar da sauƙi ga talaka ya zaɓi shugaba da hannunsa. Saɓanin me irin shugabanci da ake yi na juyin mulki na soja ko irin na traditional rule dai, daga shi aka fara ko sai aka dawo mulkin sarakunan irin na gargajiya da sauran dai irin tsare-tsaren kowane sarki haka yake gabatar da gwamnati. Sai aka dawo na soja, shi ma soja tsare-tsaren shi da ya zo shi kaɗai da haka yake tafiyar da gwamnati. Muna cikin wannan eran sai kuma aka dawo aka kawo mana dimokuraɗiyya, muka anshe ta. Don ita dimokuraɗiyyar nan ma, in muka kalli tarihin shigowar ta Afirka, ko mu ce Najeriya, ai kaga gwagwarmaya aka yi aka kawo ta. Akwai waɗanda sai da aka ɗaure su saboda dimokuraɗiyya ta tabbata. Akwai waɗanda sai da aka kore su a ayyukansu saboda dimokuraɗiyya ta tabbata. Tabbas, comrade, idan da waɗannan mutanen da suke waccan gwagwarmayar saboda dawowar dimokuraɗiyya suna da rai yanzu, ko za su dawo su ga halin da dimokuraɗiyyar Najeriya take ciki, ina mai tabbatar maka ba su da wani zaɓi sai dai su sake mutuwa. Saboda na tabbatar sun yi wannan yaƙin ne da kyakkyawar manufa. Wannan yaƙin da suka yi da kyakkyawar manufa, yau da za su dawo su tarar da halin da dimokuraɗiyyar da suka sha wahala, suka ba da lokacinsu da rayuwarsu da 'yancinsu saboda ita ta tabbata, yau da za su ga halin da ke ciki, ina mai tabbatar maka ba su da wani zaɓi sai dai su sake mutuwa saboda baƙin ciki. So wannan wani abu ne wanda ya kamata shi kansa talakan a nuna mashi, a sanar da shi halin da yake ciki akan dimokuraɗiyya.
To kafin mu dawo kanka domin ci gaba da fashin bakin shi hasalin da ake ciki, yauwa, ai kuma da kai ma za mu so mu ji me za ka ce akan dimokuraɗiyya ɗin kafin a shiga bayani yadda harkokin zaɓe suke gudana.
To har ila yau dai, assalamu alaikum, kamar yadda na gabatar da kaina, na sunana Sauban Jibril. So idan aka ce demokradiyya, idan kamar yadda magabata suka yi tarifin shi, ma'ana suka ba da ma'anarsa, shine government of the people a kalma ta Turanci, by the people and for the people. Gamayyar mutane ne suka haɗu suka yi zaɓe, sannan by the people, mutane ne za su yi jagorancin, sannan kuma for the people, benefit ɗin kuma ana so al'umma ne su amfana da wannan benefit ɗin. So idan muka kalli siyasar Najeriya tun daga baya, mulki irin su daga kan shugaban ƙasa daga 1999, kalla wanda ya fara mulki a wannan lokacin ai a demokradiyya za mu samu tsohon shugaban ƙasa ne Olusegun Obasanjo. So inda ya yi salo na mulkin shi, mun gani 'yan ƙasa sun ɗan amfana da wasu programs wanda ya ji kan talakawa wannan lokacin.
Aka zo ana ta tafiya har aka zo wannan gwamnati mai mulki yanzu, inda 'yan ƙasa suke ta ƙorafe-ƙorafe na abubuwa sun yi tsauri da kuma abubuwa sun yamutse a ƙasa. To, dimokuraɗiyya dai abin da ala hayyarin abin da ake so ta amfani da al'umma shine mutane in sun yi zaɓe su ga abin da suka zaɓa yana mulkansu, sannan kuma su ga amfanin zaɓen da suka yi. So idan muka kalla mulki, masu mulki yanzu mun zaɓe su, sun tafi mulkin nan, amma kuma suna kawo mana wasu tsare-tsare wanda yake jefa ƙasan a cikin mawuyacin hali, wanda ke jefa talaka, shi talakan da ake so ya gane inda ya dosa, gobe in zaɓe ta so sai ce sai an bashi taliya, sai an bashi kaza, sai an bashi kaza, wanda ya kamata ya san a shugabancin dimokuraɗiyya ya wuce nan. Ba magana ne ake na abinci ba, ana magana ne na 'yanci, wanda idan muka duba tun 1990 da 48, bayan yaƙin duniya na biyu, wanda gamayyan ƙungiyoyin ƙasashen duniya suka haɗa Paris suka yi bayani akan ya kamata a fitar da wata doka wanda zai shafi duka duniya, a fitar da mutane daga bauta da kuma mulkin kama karya. So aka samar da wannan matsaya, sannan aka yi dokoki, wanda a cikin wannan dokokin shine muna kiran shi a kalmar turanci seven core freedoms, yancin ɗan adam ƙwara bakwai. Daga cikin yancin ɗan adam ɗin nan kuwa akwai wata freedom wanda ita ce za ta yi daidai da abin da muke tattauna a kai, shine kaman right to vote, yancin ka kaɗa ƙuri'a. So wannan yancin ka ne, bai dace ba a matsayinka na mai zaɓe ka sai da wannan yancin. Idan ka sai da wannan yancin, shikenan kaman ka sai da rayuwarka ne, kaman ka sai da rayuwar 'ya'yanka ne, kuma kaman ka sai da rayuwar jikokinka ne da al'ummanka gaba ɗaya.
To wasu na ganin cewa wasu da yawan 'yan ƙasa sukan ɗauki wannan matakin ne ganin cewa kamar ba waɗanda suka zaɓa ne ake ba su ba, ko kuma jin tsoron irin yadda ya zama dai ƙuri'ar kamar ba ta da amfani a wurinsu, har wasu suna ganin cewa to su sun magaji da jefa ƙuri'a ɗin. To ta nan wurin a cikin siga na tattaunawa, me za ku ce a kai?
To, a matsayin na ɗan Najeriya wanda kullum fatanmu ƙasa ta canja daga halin da take a baya. Kullum idan kana aiki fatan ka goben ka ya fi jiya. So addu'a za mu ta yi, sannan kuma sai mun tsaya mun jajirce. Mun fito mun tsare mun kada ƙuri'anmu, mun tsaya tsayin daka, abin nan da muka zaɓa shine aka ba mu. Sannan kuma wakilanmu sai mun san hakkinsu a kanmu, su ma sun san hakkinsu a kanmu. Mu ma mun san hakkinsu a kanmu, hakkinmu a kansu da makamantansu. So idan muka san wannan shine zai ba mu dama idan muka tura ɗan majalisa ko wani wakili ya je wurin ya kasa yi mana abin da muke buƙata, doka ya ba mu dama mu mai kiranye. Wannan kuma doka ne na 'yanci ne na ɗan Najeriya ko kuma duk ƙasan da ake dimokuraɗiyya.